Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Dr. Zaki, CEO Dr. Zaki Global Ventures. Ka shiga cikin YouTube channel ɗinka, ka danna Dr. Zaki Global Ventures, kana kai searching, zai nuna maka shafinmu wanda za ka samu bidiyoyinmu tun daga farko har zuwa ƙarshe. Kar ka manta, da zaran ka shiga wannan shafi namu, za ka kalli jan rubutu da aka rubuta subscribe, ka danna wannan jan rubutu, kana ka danna alamar ƙararrawa da suke nuna ma. Ma'anarta shine da zaran mun ɗora shiri za su sanar da kai, ba kuɗi za ka tura mana ba ko kuma wani abu. Bayan nan za ka iya bibiyan duk wani bidiyo namu ta wannan, za ka kalli bidiyon mu tun daga farko har ƙarshe. Wasu cryptocurrency an daina ba da su, wasu kuma har yanzu ana ba da su. Insha Allah za mu na kawo muku airdrops da zaran an ɗora su. Kana za ka koyi harkan crypto tun daga farkonta har ƙarshe. Kai dai ka kalli wannan bidiyo har izuwa ƙarshe. Mun gode. Alhaji Rabi Biyora, shugaban ƙungiyar Fafutuka Nigeria Limited da ke a jihar Kano, ya zo da shawara ga duk wani matashi wanda yake harkar cryptocurrency domin gujewa faɗawa hannun madamfara ko kuma yin asara mai tarin yawa. Shawara ga 'yan cryptocurrency, abin da ya ce, ganin cewa a kwana biyun nan mutanenmu na arewa masu gudanar da harkokin cryptocurrency sun mayar da hankali wajen laluben airdrops, shine nake ba su shawara akan su yi taka tsantsan wajen amfani da Trust Wallet ɗinsu ko MetaMask a lokacin da za su cike airdrop. A dinga kiyayewa kada a dinga amfani da wallet ɗin da aka san an ajiye dukiya a cikinta. Ina nufin duk lokacin da za ka cike wani airdrop, kada ka yi amfani da wallet ɗin da kake da wasu coins ko tokens a ciki. Zai fi kyau ku buɗe sabuwar Trust Wallet da za ka dinga amfani da ita a airdrop. Akwai matsalolin da ke faruwa inda hackers ke amfani da airdrop wajen samun bayanan sirri na mutane suna kwashe musu tokens. Don Allah jama'a a kiyaye. So insha Allah a wannan bidiyo zan nuna muku yadda za ka kiyaye Trust Wallet ɗinka, kana ka buɗe wani wanda za ka fara amfani da shi wajen airdrops. A harkar cryptocurrency harka ne wanda ko kana so ko baka so, nan gaba sai ka shigo ta in dai har kana nan a wannan duniya tamu, domin future ce. Sannan kuma a yanzu hakan nan ana ba da airdrops. Airdrops ɗin nan idan dai ka ce kai ba za ka yi ba, za ka zo ka ne wata rana kana yin da na sani, domin a hannun waɗanda suka samu wannan airdrops ɗin kai za ka zo ka kana siya da kuɗinka. To a cikin harka ta cryptocurrency mutum ba zai ce domin ni ina siya da kuɗina ba zan samu airdrops ba. Dole ne kana siya da kuɗinka, kana yin bincike, kana samun waɗannan airdrops ɗin. Alal misali, akwai airdrops da yawa waɗanda mutanenmu sun samu, kana daga baya mutane ne suka zo suna siya da kuɗi a hannunsu. Let's say alal misali kamar free coins da sauransu. Idan dai ka zo ka irin su Elite Swap, mafarkinmu shine mu samu irin waɗannan airdrops ɗin. Duk wanda ka kalli ya samu miliyoyin kuɗi da maƙudai a cikin Trust Wallet ɗinsa kamar yadda kuke gani hakan nan, ba wai rana tsaka kawai ya tashi da kuɗinsa ya siye su ba. Wasu airdrops yake samu, wasu mantawa da su yake da zaran ya samu, wasu siyan su yake a ƙasa mataki ƙasa kana su zo su sawu. Za ku kalli miliyoyi. To yanzu zan koya muku yadda za ka samu airdrops a cikin wannan bidiyo, kana da kuma yadda za ka yi amfani da Trust Wallet ɗinka ba tare da ka samu matsala ba. Da zaran ka shiga Trust Wallet ɗinka, idan kana so ka kiyaye asset ɗinka daga faɗawa matsala, za ka taɓa kan setting, za ka taɓa kan wajen wallet ɗin nan. Idan dai ka taɓa wallet, akwai alamar plus ta can dungu, za ka taɓa wannan plus ɗin. Da zaran ka taɓa, za ka ce create a new wallet. Da zaran ka ce create a new wallet, za ka ce continue, zai nuna maka a recovery phrase ɗinka, kai copying ɗinsu, kana ka je ka saka su. Bayan ka kammala, zai buɗe maka sabon wallet kamar yadda kuka kalli, multi wallet ake ce musu. Za ka kalli wallet ɗinka ɗaya, biyu, uku. So wallet ɗinka na farko kana yin amfani da shi domin ajiye coins ɗin da ka siya da kuɗi, sannan sauran wallets ɗinka kuma kana yin amfani da su wajen airdrops. Alal misali, kamar yanzu wallet ɗin nan ban samar ko sisi ba, amma kuma ina da coins maƙudai a cikinsa. So hakan nan kar ka yadda wai ka ce za ana barin ka a baya wajen harka irin ta airdrops, amma kuma kana kulawa da saka Trust Wallet ɗinka. Kana bayan nan akwai airdrops waɗanda ake babba da su a Telegram. So Telegram yana ɗaya daga cikin babban farfajiyar airdrop. Kana ana samu, domin ban san adadin airdrops ɗin da na samu ta Telegram ba, amma group suna yin yawa. To ta yanda za ka kiyaye group, da zaran ka shigo Telegram ɗinka, ka shiga setting. Kana shiga setting, za ka kalli folder. Da zaran ka shiga folder, za ka ce create a new one. Za ka zaɓi contact, ka ce save. Bayan ka zaɓi contact ka ce save, sannan za ka yo back, za ka ƙara shiga ka yi adding chat. So duka wannan non contact, ma'ana contact ɗin da ba kai kai saving ba, wa'anda za su maka private, to shi ma zai ware maka su gidansu, jerin su daban. Za ka zaɓi groups, shi ma zai ware maka jerin su daban. Ka tabbata kana yin saving. Kana za ka zaɓi abin da ake ce mar channels. Channels su ne wajen da ake yin tallan wa'annan airdrops ɗin, su ma za ka ajiye su daban. Kana bots. Bots kuma su ne asalin robot waɗanda suke ba da kyautan wannan airdrops ɗin. Duk airdrop ɗin da ka cika da date ɗinsa, to kana zuwa kan bot ɗin nan, ta nan za ka yi withdraw. To domin ka kiyaye, za ka iya adding ɗin wasu groups kuma wanda ka mai da su masu important, ka sa musu sunan da kake so. Let's say like ka sau ɗauki wa'annan, za ka sa musu suna airdrops. Da zaran ka ware su, babu wani group ɗin da zai ƙara shiga jerin su ba tare da kai kai adding ɗinsa ba. In ka zo kan Telegram ɗinka, za ka kalli sun ware maka haka ɗaya bayan ɗaya. So idan dai ka shiga nan, groups ɗinka ne duka, ko da wani ne ya sa ka nan, channels ɗinka ne duka waɗanda ake yin tallan airdrops. Wasu scam ne, wasu ba scam ba. Wannan kuma bots ne. Duk wani airdrop ɗin da ka cika, zaka gan shi a nan gurin. Kana duk lokacin da aka ce zaka cire shi, ka zo ka ta kan bot ɗin nan ka cire shi. Wannan shine yanda zaka ware Telegram ɗinka ya zama ma simple wajen yin harka irin ta airdrop. Wannan kun kalli shine kan account ɗina, na wawware su. So idan dai har kana son harka irin ta cryptocurrency, dole ne ya kasance kai ma ka yi kiki kaka a cikin harka irin ta airdrop, domin ba komai bane zaka ce ka saka kuɗi ka siya. Wani in ka sa kuɗi ka siya, asara za ka yi. Na gode da bibiyan mu. Insha Allah wannan channel za mu kawo muku airdrop.